Huɗubar mu a yau, ‘yan uwa, ɗoriya ce akan huɗubar da liman ya gabatar sati 2, abin da ya shafi zubar da jini. ‘Ya'yan uwana masu girma, huɗubar za ta yi magana ne akan kalmar adalci, al'adlu, adalci. Ya ku bayin Allah, ina yi wa kaina da ku wasiyar tsoron Allah, domin tsoron Allah shine tushen adalci da kyakkyawan shugabanci. Yayan uwana masu girma, idan aka ce adalci, kalmar tana nufin ka sanya abu inda ya dace, shine ma'ana adalci. Ka ajiye shi a gurbin da aka ce a ajiye shi. Ka ba wa kowa haƙƙinsa ba tare da son rai ba. Haƙƙinsa ne, ka ba shi abinsa, ba tare da ƙabilanci ba. Ɗan ƙabila ta ne, su zan fifita a kan waɗansu. Ba ka yi adalci ba in kai haka. Ba tare da arziki, yana da wadata, da haka zan fifita shi, ko kuma kusanci, ɗan uwana ne na jini ko ɗan uwana ne, da haka bari in ɗan ɗara shi a kan ragowa. In kai haka, ka rushe abin da ake kira da adalci. Yayan uwana masu girma, Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, juz'i na 28, yake cewa Allah yana tsayar da daula mai adalci ko da kafira ce daula. Ma dama suna kwatanta adalci, Allah yakan tsayar da su. Kuma baya tsayar da daula azzalima ko da kuwa musulma ce, ko musulmai ne, ma dama kalmar zalunci ta ratsa, daular ba za ta je ko ina ba. Yayan uwana masu girma, muhimmancin adalci a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi umarni da yin adalci. Allah madaukakin sarki yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Lalle Ubangiji yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Ka zama mai adalci kuma ka zama mai kyautatawa. Yayan uwana masu girma, a yi adalci a kan ko da ba ka son sa, ko ba ka son sa, ko laifi ya yi maka, aka zo magana adalci, to ka tsayar masa da adalci. Ya taɓa faruwa a nan Bayero University, a department na English, aka samu saɓani tsakanin malami da ɗalibi. Abin ya yi ɗan zafi, sai aka zo jarabawa. Sai wasu abokan malamin suke cewa, to ka nuna masa iyakarsa, dama ta zo yanzu. Sai malami yake cewa, waccan hayaniyar da muka yi a wajen haƙƙinsa take, yanzu kuma haƙƙinsa ne, matuƙar ya yi daidai abin da na nema, zan ba shi ya ci. Malami da ɗalibi, malami da ɗalibi. Yayan uwana masu girma, Allah yana cewa, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Ya ku wanda suka yi imani, ku kasance masu tsayuwa da adalci saboda Allah, ko da kuwa a kanku ne, ko kai abin ya shafa, to a faɗi gaskiya, a yi adalci a kai, ko kuma iyayenka ne, wa'incan su ne da haƙƙi, magabatanka ba su ne da haƙƙi ba, to a ɗau masu haƙƙi a ba su haƙƙinsu. Ba su haƙƙinsu bai nuna cewa ka saɓa ma iyayenka ko umarnin iyayenka. A'a, umarnin Allah ka bi da ya ce a ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Ko da kuwa makusanta ne, ‘yan uwanka ne, ƙannenka ne, yayyanka ne, haƙƙin nan ba nasu ba ne, to kar ka ɗauka ka ba su. Ɗauki mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa, kuma ko da ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, haƙƙinsa ne. Kar a ce arnan banza ne, ai a ƙwace ko a hana, a'a, haƙƙinsa ne, ba shi abinsa. ‘Ya'yan uwana masu girma, hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi maganganu akan adalci, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, cewa lalle masu adalci suna da wani haske a wajen Ubangiji, haske akan mimbari, ma'ana suna da haske akan mimbari saboda adalcinsu. ‘Ya'yan uwana masu girma, shugaba adali yana cikin mutane bakwai, mutum bakwai da Allah zai inuwance su a ranar da babu inuwa sai wannan da Allah ya tanada. Ranar tsayuwa kenan, manzo Allah ce za a sassauto da rana, ba ta fi kamu ɗaya daga kawukanmu ba. Yanzu miliyoyin nisa tsakaninmu da ita, wanda shi ma shaci faɗi ne, ba tabbas ba ne. Canka aka yi aka ce ta kai miliyan 900, mil miliyan 900 tsakaninta da ƙasa. To ranar za a dawo da ita kamu ɗaya, ta zo dab da mu. To a wannan rana Allah zai tanaji wata inuwa, wadda a wannan inuwar sai wa'yanda Allah ya faɗa, kamar yadda manzo Allah ya kasu a nan, su bakwai ɗin nan Allah zai sa su a cikin wannan inuwar, inuwar da babu wata inuwa a ranar sai ita. Daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara da cewa imamun adilun, shugaba adali, shugaba adali zai samu kansa cikin wannan inuwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya tanada a wannan ranar. ‘Ya'yan uwana masu girma, shugaba a nan bai tsaya iya shugaban ƙasa, gwamna, kansila, ciyaman, bai tsaya iya wayannan ba. Kai ma shugaba ne a cikin gidanka, shugaba ne a wajen aiki, shugaba ne a kasuwa, shugaba ne a halin tafiya. Dukkanin wanda ya samu kansa a irin wannan tsarin, to ya faɗo ciki shi ma. Wanda ya yi wa mutane adalci, to zai shiga cikin wannan inuwa a ranar da babu wata inuwa sai wannan da Allah ya tanada. Imamul Bukhari da Muslim su ne suka ruwaito wannan hadisi. ‘Ya'yan uwana masu girma, zalunci duhu ne a ranar alkiyama, duhu ne, kamar yadda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne a ranar alkiyama. ‘Ya'yan uwana masu girma, Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa adalci shine tushen shari'ar Allah, shine tushen musulunci adalci. Kuma duk inda adalci yake, nan ne manufar shari'a take. Duk inda aka ce akwai adalci, to a nan shari'ar musulunci ta tsaya. Imamul Mawardi yake cewa babu abin da yake gyara al'umma kamar adalcin shugabanni. Da haka duk inda ka samu kanka a matsayin shugaba, al'umma daga wannan hadisi ko magana wannan bawan Allah takan lalace ne idan me jagorori ba su tsayar da adalci ba. Matsalar da muka faɗa ciki fa yanzu kenan. Ƙasar mu abin da ya jawo mana kenan muka faɗa. Babu adalci, ba wai iya shugabannin kaɗai ba, kai ma la'allan an bi ka cikin gidanka, matanka biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, ‘ya'yanka daban-daban ne, ba lalle kai ma kana katanta adalci a tsakaninsu ba. Kana nuna son kai wani ɓangare, ka fifita wani ɓangare, ka dakushe wani ɓangare.
Da hakan an ce magana adalci nan duk sikeli ne, mu ɗauka mu ɗora. Mu ɗora, kowa ya ɗora a kansa ya gani. Abin da aka fassara kalma adalci, ka ajiye abu a mahallinsa, ka ajiye ko baka ajiye ba, ka zama alƙalin kanka, kai da kanka. So al'umma, talaka ɗan bi ne. Idan sama ƙalau take, talaka ba shi da bakin magana, bi zai yi, musamman in saman ta kwatanta adalci, babu abin da za ta nemi ƙasa ta yi, ƙasa ta ce ba za ta yi ba, babu. Za mu iya shaidawa gwamnatoci da suka gabata a baya, ai akwai gwamnatocin da in aka ce Asabar ta yi a yi shara, kowa fitowa yake yi. Saboda me? Su ma ana ganin me? Sun tsaya akan gaskiya a wannan lokacin, sun tsaya. To amma yanzu fa al'amura sun zama yadda suka zama, ‘ya'yan uwa. Shi yasa muke ta fama da masifu kala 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 kala. Mutane sun yi aiki sama da shekara 30 suna yin aiki, sun gama, haƙoƙinsu har yanzu ya kasa fitowa. Wasunsu sun mutu ba su karɓa ba. Cikin wanda za su gaje su ma, inda haƙƙin ya zo, su ma wasu sun mutu, kuma har yanzu ba a bayar ba. Wani ya sa wannan abin a ransa, sakamakon haka ya samu hawan jini wanda ya sanadiyar tafiyar rayuwarsa. Wani kuma ya gamu da larurori saboda ya shirya ga yadda zai da haƙƙinsa in an bashi, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. Kullum jira yake, kullum jira yake, kullum saka ido yake yi. Haƙoƙi an ɗauko an baka, an ce ka ba wa kowa naira 100,000 misali, ka ce a ba wa kowa naira 60,000, 40 da aka yanke na waye? Na waye? Ba naka ba ne, nasu ne. Shi yasa insecurity ya same mu, ba mu da zaman lafiya, arzikinmu ya karye, darajarmu ta zube, ɗaukakanmu ta faɗi. Kuma ba abin da zai gyara wannan abun, wallahi sai an dawo waccan magana, sai an dawo waccan magana ta baya. Ita ce kaɗai za ta iya gyara al'amura. Domin yin adalcin, ai umarnin wa aka bi? Umarnin Allah aka bi. Umarnin Allah aka bi, ba umarnin ka na ba, umarnin Allah ne. Da mun tsayar da haka, da wala Allah ba mu samu kanmu a cikin wannan halin da muke ciki ba. Ga ƙasashe yadda ba musulmai ba, shugabanninsu ba musulmai ba ne, amma sun tsare adalci a kai, sun tsaya akan adalci. Ƙasashensu suna zaune lafiya, ana rayuwa lafiya lau. Yayan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da haka mu ji tsoron Allah. A kowane level na shugabanci ka samu kanka, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta. Ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, ko ku je mun bar ku da Allah. Na ga mutumin da a gabana akan haƙƙi aka ce ba me ce ba zai bayar ba. Mai haƙƙin ya ce to zan yi Allah ya sai ce yi. Mai haƙƙin yi Allah ya sai ce to sai me? Shikenan. Shikenan. Sai jiran sakamako ko? Khalifa Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yake cewa ranar da na zama halifa, rannan na san cewa kowane mutum a cikin al'umma yana da haƙƙi a kaina. Idan har shugaba yana da wannan tunanin a zuciyarsa, ya za a yi abubuwa su taɓarɓare? Manzo Allah baya bacci wani lokacin da daddare, an yi tsawa cikin dare, tsawa da ta girgiza Madina. Sahabbai suka ɗauko kayan yaƙi suka ce to ko hari aka kawo, bara mu fita. Sun fito sun taho, Suka ga manzo Allah akan doki yana dawowa, ya je ya ga me ya faru ya dawo. Yace ku koma ku kwanta, ba komai, ku koma ku kwanta. Da hakan an baka shugabanci, wallahi ba luxury aka baka ba, wallahi ba abin jin daɗi aka baka ba. Lokacin da ya faɗi wannan maganar, mazagin wandonsa sai da aka rage masa shi, wandonsa izarinsa sai da ya zo ya masa yawa, saboda kafin ya hau wannan mai wadata ne, ina da rufin asirinsa, amma zulumin cewar ya mutu wani ya zo ya tuhume shi a gaban Allah cewa ya zalunce shi wani abu lokacin rijim ɗinsa, wannan ta sa ya zama duk ya tsiyaye, duk ya tsiyaye. Jin daɗi aka daina, aka dawo hidima al'umma ake. Duk da ba a daɗe ba, shekara 2 da 'yan watanni Allah ya karɓi abinsa. Amma a zamaninsa duniya ta shaida, sai da ta kai ta kawo an ɗauki zakka za a bayar, an rasa ma wa zai karɓa. Wa ma zai karɓi zakka? Babu. Sabanin yanzu, mutum ɗaya ya saci tiriliyan 200, mutum ɗaya. Mutum ɗaya ya saci biliyan 100, mutum ɗaya. Ƙasar Girka lokacin da ta faɗa tattalin arziki, biliyan 30 take nema a wajen IMF ta ba ta rance ta gyara tattalin arzikin ƙasar ta, biliyan 30, wani ya zo tiriliyan 200. Yaushe za a zauna lafiya? Yaushe za a zauna lafiya? Misalin shugabanni wanda suka shimfiɗa adalci a duniya, na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wata sahabiya Banu Makzuma ta yi sata, kuma abin da ta ɗauka ya kai a yanke hannunta. Wasu suka taru suka ce a je a neman mata sassauci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce to wa za a iya turawa? Aka ce a tura Usama dan Zaid ya je ya same shi. Ya zo ya samu manzon Allah yake cewa ya Rasulullahi, gashi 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 gashi. Manzon Allah ya ce ya Usama, ka zo ceto wajen haƙƙin Allah, haƙƙin Allah ka zo ka yi ceto a kai? Ya ce to na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, da Fadima ba ita ce manzo Allah yake cewa huwa bid'atun minni ba, ba ita ce tafiya da kamanni da magana an ka ganta ka ga manzo Allah ba? Yace da ita ce ta yi wannan laifin, wallahi sai na yanke hannunta, sai na yanke hannunta. Akwai saura? Akwai wanda zai yi? Idan al'umma shugabanta haka yake, akwai wanda zai ɗau mataki makami ya tare ka saboda ya kashe ka ya karɓi wayarka? Akwai wanda ya saya wannan? Akwai wanda za a bashi kuɗin mutane a ce ya biya, ya ce ba zai biya ba? Akwai? Babu, babu, babu wallahi. Shi sa Michael Hart yake cewa duk duniya ba sama da manzo Allah, duk duniya babu, duk duniya babu. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wannan yake nuna cewa babu fifiko a gaban shari'a. In abu ya zo gaban alƙali, ba magana na san wannan ban san wannan ba. A'a, skeli ne so ake balance. In ka bi son zuciyarka, kujera ce ta wakilci ka hau, za ka yi bayani a gobe kiyama. Sayyidina Abubakar Siddiq a jawabinsa na farko lokacin da aka rantsar da shi a matsayin khalifa, ya ce mai ƙarfi a cikinku ni a gurina mai rauni ne, mai rauni ne ni a gurina, domin sai na je na karɓo haƙƙin da yake kansa na mutane, sai na karɓo. Da haka duk ƙarfinsa ni mai rauni ne a gurina. Ya ce mai rauni kuma a cikinku ni a gurina mai ƙarfi ne, domin sai na karɓo haƙƙinsa na bashi. Shugaba ne shi ba, shekara 2 da ‘yan wani lokaci. Wannan shi sa a lokacinsu al'umma ta zauna lafiya, arziki ya wadata, ba fitintunu, hankalin kowa a kwance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fita ya kewaya cikin dare. Sayyidina Umar yayi wannan.
Umar bin Abdulaziz ya yi wannan, sauran Khulafa'ur Rashidin sun yi wayannan. A ji me talakawa suke ciki, me yake damun su, a yi musu maganin abin da ya dame su. Wallahi ba duniya ce a gabansu ba, a'a, su abin da yake tashin hankali a gurinsu, gobe Allah ya tsai da su, kun yi kaza, kun yi kaza, shine babban tashin hankalinsu, amma ba wai abin duniya ba. Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace da dabba za ta yi tuntuɓe a ƙasar Iraki, ina jin tsoron Allah ya tambaye ni me yasa ban gyara mata hanya ba. Dabba ta ci karo da rami ta faɗi, yace yana jin tsoron Allah ya tambaye shi, Umar, ya ba a gyara wannan hanyar ba har dabbobi suke faɗuwa? Da ana da dabara bana, ina ma Sayyidina Umar ya dawo yanzu ya ga kasaken mutuwa a titunanmu, tarakunan mutuwa. Kuma wallahi ba fin ƙarfin gyarawa suka yi ba, wallahi za a iya gyarawa, ba wai gagara suka yi ba, kawai ba a ga dama a mayar da kai a gyara, saboda mutum yana ganin kamar ya ci bilis, ya sha bilis, ba wani abu da zai biyo baya. Mutuwa ba a shawara, duk za mu mutu. Da mu da muke da ni ne nake faɗa da ku, wallahi duk za mu mutu, kuma duk za mu je gabansa, kuma duk zai tambaye mu, kuma kowa ya tanaji amsar da zai ba. Sannan kuma ya hukunta ɗan gwamnansa na Misira na wannan lokacin, saboda ɗan gwamnansa ya daki wani talaka haka kudu, saboda babansa gwamna ne. Gwamna ne. Sai da aka zo aikin hajji, mutumin ya kawo ƙara, sai na Umar ya kira gwamna, ya kira ɗansa, ya ce an yi haka, ya ce ya halifa an yi haka, ya ce da mutumin ɗau bulala ka dake shi, ce rama dukan da ya maka, karama. Sannan an yanka taguwa, aka ce a raba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a kawo kwanukansu, aka kawo, ya ce a sa na Hafsa a ƙarshe. Hafsa ‘yata matar manzon Allah, ku sa kwananta a ƙarshe a fara zuba nama, in bai kai ba Hafsa ta yi haƙuri, yassa ta cikinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko kwanon abinci daga ɗakin ita na Hafsa. Nana Aisha kishi ya kama ta, ta buge kwanon ya faɗi ya tsage. Manzo Allah Anas yana bin sa a baya, ya wayo ya kalli Anas, ya yi murmushi, ya ce Anas, mahaifiyarku ta yi fushi. Ya tsuguna ya kwashe abincin a kaskon, ya shiga da kansa, ya shiga ɗakin Aisha, ya duba kwano exactly irin da Hafsa, ya ɗauko, ya zo ya juya abincin, ya ce a kai wa Hafsa. Yayin wana masu girma, sai na Umar ke cewa bayan ya sa an daki ɗan gwamna, ya ce tun yaushe kuka mayar da mutane bayi, alhali iyayensu sun haife su ‘ya'ya? Saboda kana shugaba ka cutar da su, kana da madafin iko da fawa, kai amfani da fawa. Ce tun yaushe ‘ya'ya ne su ma, kamar yadda ‘ya'yanku suke ‘ya'ya, su ma haka suke ‘ya'ya, ‘ya'yanku ba su fi su ba. Umar bin Abdulaziz ya mayar da dukiyar da aka karɓa ta zalunci ga masu ita kafin ya zo gwamnati. Shugabannin da suka gabata bayansa, kayayyaki da aka kwata hannun mutane, duk ya sa aka tattara, ya dinga bin su, duk yana mayar musu, kowa ya mayar musu da kayansu. Shi yasa a zamaninsa aka ce sai da aka samu ƙarancin matalauta, kowa yana cikin wadata, kowa yana cikin wadata. Yayan uwana masu girma, ko a halin yanzu, ko a halin ƙasashen da ba musulmi ba, ai mun ga shugabannin da suka kwatanta mutanen su adalci su ma. Dalili na huɗu ba yasa za mu faɗi ɗaya ko biyu. Wannan na farko ba musulmi ba ne, Nelson Mandela, shekararsa 27 a ɗaure akan a ba su ‘yancin kansu. Da ya hau aka ba shugaban ƙasa shekara 4 ya yi. Lokaci yana cika aka ce ya Excellency a yi tazarce, ce a'a, a ba wa 'yan baya dama.
Mu yanzu sai dai a mutu, wallahi tallahi sai dai a mutu. Ko za ku ƙare sai sun koma. Yayan uwana masu girma, darussan da adalci yake koyarwa sun ne kamar haka. Adalci wajibi ne ga shugabanni da kuma talakawa. Kai ma talakan adalci dole ne a kanka, ba wai su kaɗai ba. Kai ma kana talakan, kai ma shugaba ne. An je wani ciniki, wannan ya zo da abin siyarwa, ya ce nawa za ka siya? Ya ce 23,000, kuma abin ana siyar da shi naira 40,000. Ya ce to ni kuma in ni zan sai naka nawa za ka siya? Ya ce 40,000 za ka siya. Ya ce dan ka ga na matsu, dan a matsa nake yanzu, shi yasa kai mun haka. To wannan ai talakawa ne ba shugabanni ba ne. To su ma talakawan gashi a tsakanin nan mu ma a tsakanin nan. Na biyu, adalci yana kawo zaman lafiya da albarka a ƙasa. Yanzu rashin sa ya ja muka shiga bala'i. Gashi nan muna ta ɗanɗana kuɗanmu. Allah ka yaye mana. Zalunci yana rusa al'umma kuma yana karya tattalin arziki. Duk abin da ka tara ta zalunci zai rushe. In gwamnati ne ba ana yi da ku ba, ran da aka ce an daina yi da ku, ya ɗau wannan kadara a siyar, a ɗau waccan a siyar, a ɗauko wannan a karyar, a ɗauko wannan a karyar, a karyar da su duka, kuma ya dawo yana bin 'yan baya, yana bin su maula. Saboda abin da aka tara ɗin ba halaliya ba ce. A yi adalci a tsakanin yara, ‘ya'yanka, ka yi adalci, ka yi adalci, ka ji tsoron Allah tsakaninsu, ka ji tsoron Allah. Kar ka yi hukunci ya zama double standard. Laifi suka yi iri ɗaya, ka hukunta ɗaya ka ƙyale ɗaya, saboda wannan ɗan mowa ne, wancan kuma ɗan bora ne. Ko kuma iyalanka, matayenka in sun fi guda ɗaya, kai adalci a tsakaninsu, kai musu adalci. Ko ma'aikatanka suna aiki ƙarƙashinka, kai musu adalci. Daga ƙarshe, kada ƙiyayya ko jin haushi ko dan an fusata ka, ka ƙi wa mutum adalci, ka ƙi masa yin adalci. ‘Ya'yan uwana masu girma, duk al'ummar da ta rungumi adalci, Allah zai ba ta kwanciyar hankali da ɗaukaka. Amma idan zalunci ya yawaita, rushewa da fitina suna biyo baya. Gashi muna cikin ta tsundum, Allah ka fitar da mu. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka kwaranya mana adalci da shugabannin da wanda ake shugabanta. Allah, ka kwaranya mana adalci cikin ayyukanmu, cikin maganganunmu, cikin mu'amalanmu, ko da wa muke mu'amala. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah Ubangiji, ka kare mana daga cikin wannan fitintunu da suka addabe mu. Ya Allah Ubangiji, ka shirya mana 'ya'yanmu, mazansu da matansu. Harkar shaye-shaye na Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yaye mana harkar daba. Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ka ji kan magabatanmu wanda suka gabata, wanda suke nan Ubangiji ka ba su lafiya, da mu da su in mutuwa ta zo mana ka sa mu cika da imani. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum.